Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Baƙin cikin kishiyata kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Washe gari ta kama ranar ɗaura aure, gaba ɗaya unguwar ta ɗinke da mutane. An yi duk abin da ya dace, sannan maroƙi ya sanar da ɗaurin auren Jidda Abubakar Umar tare da angonta Bilyamin Abdullahi. Can kuma aka ji maroƙin na faɗin, jama'a ku shaida an ɗaura auren Umar Faruk Abubakar tare da amaryar shi Fatima Zara Aminu. A kan sadaki 100,000 lakadan ba ajalan ba. Mutuwar zare Faruk yayi ya kasa motsawa daga inda yake jin abin da maroƙin ke faɗa. Haƙiƙa abin ya zo mai unexpected a sanda bai taɓa zato ba. Amma kuma cikin zuciyar shi hamdala kawai yake da tasbihi ga Ubangiji, don ya san wannan ikon shi ne shi ya nufa hakan. Abokin shi ne Dr. Ahmad ya dawo da shi daga shock ɗin da ya shiga sakamakon girgiza shi da yana faɗin. Lallai Faruk abin yar haka ce? Daman ka san har da kai za a ɗaura wa auren, amma shi ne ka ƙi sanar da ni? Lallai ya yi daidai. Isowar sauran abokanan shi wajen nan. Nan ma su ma suka shiga tsokanar shi da mai ya ɓoye musu da ya yi. Don duk yawanci sun zo amma bikin ƙanwar shi ya ce musu, haka suka dinga tsokanar shi. Shi da ‘yan banda murmushin jin daɗi ba abin da yake yi a ran shi, yana ƙara jinjina wa iyayen nashi maza da girman su da ya ƙaru a idon shi. A haka ya dinga gaisawa da mutane. Abincin ɗaurin aure aka dinga fitowa da shi, an ci an sha, zuwa wani lokaci duk an watse sai 'yan tsiraru na jiki. Ango Faruk na can inda ya sauƙi abokanan shi, a nan yake musu bayani yadda auren shi ma ya zo mai a bazata. Ƙarar wayar shi ne ya katse shi, zaro ta yi daga aljihun shi. Sunan daɗin shi ya gani, don haka da sauri ya yi picking. Ce mai yayi ya zo ya same shi a ɗakin saukar baƙi yanzun nan. Da to ya amsa, sannan ya ce mai gashi nan zuwa. Uzuri ya ba su, ya ce musu yana zuwa, sannan ya fita. A can cikin gida ma amarya Zara ce ke ta kuka, ta tasa iyayen nata a gaba tana rizgar kuka. Dan ita ma a bazata auren ya zo mata, dan ita dai ta riga ta haƙura da Faruk ɗin. Saboda ba ta iya jure cin mutuncin mahaifiyar shi ba. Da a ce ma abin zai tsaya a kanta da sauƙi, amma ita su ne ba ta son a taɓa mata. Sosai suka dinga rarrashinta da nuna mata haka Ubangiji ya tsara, don haka ta yi haƙuri. Insha Allah alkhairi ne auren. Da ƙyar dai suka samu suka sa ta ta yi shiru, sannan mahaifiyarta ta mata nasiha sosai. Suka fice da ita. Shi kuwa daman tun ɗazu ya shigo ya tafi da ita ya samu suna kuka. Ita ma Momi Husna sosai ta kuka rabuwa da tilan ƴar tata da take matuƙar ƙauna. Gefe ɗaya kuma tana jin tausayin ta yadda za ta yi rayuwar aure cikin tsangwamar uwar miji. Duk da mijinta ya mata bayani sosai, ta bi Zaran da addu'o'i kuma ta niyyar koyaushe za ta dinga sa ta a addu'arta. Kai tsaye falon saukar baƙin Uncle Aminu da ke riƙe da hannun Zara ya nufa. Ba tare da ya bari wani ya gansu ba. A can suka tarar da Faruk har ya iso. Bayan zaman su, Uncle Aminu ne ya musu nasiha sosai, sannan Daddy ya musu tashi, sannan ya ɗora da faɗin. Ina son daga nan za ku wuce gidanku, ba sai kun koma ciki ba. Akwai adires ɗin gidan zan baka, shine gidan da na mallaka maka. Gidan yana can Abuja, ina son ku yi nesa da gida ne, kuma in kun tafi bana son ku zo da wuri. Bana so ku zo a kwana kusa, ku bari sai an ɗauki lokaci sosai. Lokacin mahaifiyarka ta sauko tukunna. Babu wanda ya san ina da gidan daga ni sai Aminu. Kuma an zuba muku komai, ba abin da kuke buƙatar tafiya da shi. Hatta lefen nata yana can. Don haka yanzu ka miƙo min layinka ka amshi wannan. Za mu dinga gaisawa. Ciro layin yayi ya bashi, ya amshi na hannun shi. Mukullin mota ya miƙa mai tare da faɗin. Tashi ku je, Allah ya muku albarka, ya sa wa auren naku albarka. Da amin Uncle Aminu ya amsa, sannan suka tashi suka fice. Buɗe Fatima motar yayi ta shiga, sannan shi ma ya shiga ta da motar suka fice suka ɗau hanya. Ɓangaren Mami Firdausu kuwa, tunda ta ji an ɗaura auren zuciyarta ke tafarfasa. Gashi ba da mota yi faɗa ta ɓata wa kanta taro, amma tabbas an raina mata hankali. Ita duk zatanta an bar magana, ashe sun san abin da suke shirya mata, to kuwa tabbas an yanka ta tashi, don kuwa a yau ɗin nan sai ta sa Faruk ya saki Zara, a yau ba sai gobe ba. Gefe ɗaya kuma Jamsi ta saka su a gaba da kuka, wai ita dai Faruk take so, kuma in bata same shi ba sai ta kashe kanta. Nan fa hankalin mahaifiyarta ya tashi na jin abin da ta ce. Mami Firdaus ce ta dinga rarrashinta da cewa ta kwantar da hankalinta. Auren kanta zai dawo, don a yau zai saki Zara, gobe kuma a ɗaura auren a kanta. Hakan ne ya sa ta yin shiru.
Sai dai har dare ya raba bata ga Faruk ya shigo ba. Gashi sai neman layin shi take yi a kashe, gashi kuma daɗin ya shigo ya ce mata in dai ta taka ɓangaren Husna da sunan cin mutunci to a bakin aurenta. Gaba ɗaya bata hayyacin ta har lokacin da aka watse aka tafi kai Anti Jidda gidan mijinta bata ga Faruk ba. Su kuwa sai bayan magariba suka isa gidan. Bai sha wahalar ganewa ba kasancewar ya san wajen. A nan gidansu aminin shi Dr. Ahmad yake. Ita kuwa an bana kuka ba abin da take yi. Tun tawowarsu har suka zo da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta, ta ce ta yi wanka ta yi alwala suka yi sallar isha'i. Sannan ya gabatar musu da abin da za su ci da ya taho musu da shi a hanya. Baki suka wanke sannan ya ce su yi raka'a biyu. Sannan ya ce su yi raka'a biyu ta godiya ga Allah. Bayan sai idar shi Faruk ɗin kwanciya ya ita kuwa miƙewa ta yi. Ta ci gaba da yin nafila kamar yadda ta saba a kowane dare. Bayan ta kammala ne sannan suka kwanta. Haka rayuwar tasu ta ci gaba da gudana cikin farin ciki da ƙaunar juna. Sosai suke tarairayar juna, sai dai damuwar Fatima ɗaya rashin ganin mahaifiyarta ko jin muryarta. Ana haka Fatima ta samu ciki, nan fa ya ƙara ninka kulawar da yake yi mata. A haka ne ta dinga rainin cikinta har ya isa haihuwa. Tana fara naƙuda ya kwashe ta zuwa asibiti don dama tunda cikinta ya tsufa ya daina fita ko nan da nan. Suna zuwa kuwa ba daɗewa ta haifo ɗanta namiji kyakkyawa mai kama da mahaifin shi. Bayan sun dawo maƙota suka shishigo yi mata barka don sun saba sosai da ita. Iyayen Dr. Ahmad su suka dinga kula da Zara da jaririnta. Ganin mata da kowa a kusa. Matar da Dr. Ahmad ɗin ma kullum sai ta zo, wato Minaksha, dan bai daɗe da yin auren ba, amma har sun saba sosai da Zara. Aka ranar suna ta zagayo inda jariri ya ci sunan mahaifin Fatima Aminu, amma Fuad ake kiran shi. ‘Yan uwan Dr. Ahmad ne suka yi komai tamkar su ne danginta, haka taro ya tashi lafiya. Faruk ya kira daɗin shi ya sanar da shi haihuwar, ai kuwa sai gashi sun zo sun ga jariri shi da Uncle Aminu da tsohuwa mai ran ƙarfe wato Hajiya Jidda. A lokacin ma da sanda take tafiya don ta tsufa sosai. A koda yaushe cikin godiyar Allah take da ya nuna mata 'yan jikokinta. Burinta ya cika, ga kuma auren su Faruk ɗin da take alfahari da shi har gobe. Zara ganin bata ga an zo da su mominta ba duk ta shiga damuwa. Dadin ne ya ce ta kwantar da hankalinta, in yaron su yayi wayo sai su je gidan. Haka ta haƙura da za su tafi suka ajiye mata kuɗi da yawa da kayan barka sannan suka tafi. A haka ta ci gaba da rainon Fuad sai da ya wata 5 a lokacin ya wayo sosai sannan suka fara shirin zuwa gida. A ranar Fatima cikin farin ciki ta tashi za ta je ta ga mominta. Ai kuwa da wuri suka shirya suka ɗau hanya. Shi kuwa gaban shi faɗuwa kawai yake idan bai san wani irin hukunci zai je ya tarar ba wajen mamin shi. Don ya san shi mai laifi ne a gurinta. Sai can wajen ƙarfe 3 suka isa gidan. Bayan ya tsayar da motar ne suka fito sannan suka nufi ciki. Ɓangaren Momi Husna suka fara isa tun sun tayar da ita zaune a falo tana kallo. Jin sallamar su ne ya sa ta waigowa. Sosai ta faɗaɗa fara'ar ta cike da murna take musu sannu da zuwa. Ita kuwa Zara da gudu ta ce ta rungume mahaifiyarta tana murnar ganinta. Shi kuwa gefe ya samu ya zauna yana gaishe su. Fuska sake take amsawa, amsar Fuad ta yi tana kallon shi cike da farin ciki da ƙaunar yaron. Sun ɗan jima a nan sannan suka nufi ɓangaren Mami Firdausi. Sallama suke ta yi amma shiru. Ganin ba su ganta a falon ba ya sa Faruk ya nufi cikin bedroom ɗinta. Ita kuwa Fatima a nan ta zauna kan kujera cike da zulumi. Shiga ɗakin yayin ya turus ganin ta zaune a bakin gado da alama ma ta ji shigowarsu. Wata sallama ya ƙara yi a karo na ba adadi. Wani mugun kallo da ta ɗago ta watsa mai sannan ta ɗauke kanta. Shi ne ya ƙara sa gaban shi faɗuwa. Ina yini mami? Ya faɗa a ɗan ɗarare. A fusace ta ɗago ta ɗora da faɗin. Wai kurma ka mai da ni ko kuma bebiya da ka zo ka ishe ni da sallama da gaisuwa. Yanzu da ka kwaso wannan abar ka zo ka ajiye min ita a falo, me kuke buƙata a gurina? Ai ni tuni na cire ka daga sahun ƴaƴana tunda ni ban isa na ce ka yi abu ka yi shi ba. Da haka ka je can ku ƙara ta kai da uban naka tunda shi yake sa ka bijirewa umarnina. Don haka ka tashi ka fice min a nan gurin ka kwashi waccan abar da ka ajiye ka yi gaba kuma kar in ƙara ganin ƙafar ta ko ɓangare na. Kuka fa Faruk ya fashe da shi na jin maganganun da mahaifiyar tashi ke jifan shi da shi. Dan ya lura ma duk take da yi mai baki. Cikin tashin hankali yake magana. Mami, don Allah ki yi haƙuri, ki daina cewa kin cire ni daga cikin yaranki. Ashe mami duk tsawon lokacin nan a cikin fushi nake? Yanzu na nan da na mutu a wannan yanayin me zan je in ce wa Ubangiji na? Kin san cewa fushin uwa akan ɗanta babbar musiba ce? Don Allah mami ki ɗau auren nan a matsayin ƙaddara ki sa mana albarka. Don Allah mami. Aka ce tsakanin ɗa da uwa sai Allah, jikinta ne kuma ya ɗan yi sanyi. Ganin yadda Faruk ɗin ke kuka duk sai ta ji tausayin shi. Amma duk da haka ba za ta fasa abin da ta yi niyya ba, don haka ta ce, Zan yafe maka, amma da sharaɗin za ka yi min abin da na umarce ka. Da sauri ya gyaɗa kanshi alamar amincewa. Sharaɗin nawa shine ina son ka ƙara aure, kuma Jamila nake son ka aura, 'yar gidan Hajiya Salamatu. A gigice ya ɗago yana kallon ta yana shirin magana ta dakatar da shi. Umarni na baka, ban nemi jin ta bakinka ba. In kuma a yanzu ma za ka bijirewa magana ta, to bismillah. Ina son a yau ka je ka ga yarinyar kuma ka sanar da mahaifinka a ce a nema maka aurenta. Sannan ba na son sunana ya fito a maganar auren nan. Ina son ka nuna musu kai ne kai tayin ƙara auren, kuma wata ɗaya za a sa gaba ɗaya don ba za ku bar nan ba sai tare da amaryarka. Ka tashi ka je, in ka yi abin da na ce ka taimaki kanka. In kuma ka ƙi, to ka sa a ranka baka da wata uwa a duniya. Tashi ka je na ce. Tashi Faruk ya fice daga ɗakin yana haɗa hanya. Har ya fito inda Fatima ke zaune. Ganin yanayin shi yasa gabanta faɗuwa, da sauri ta zo ta riƙe shi tana tambayar lafiya. Riƙo hannunta kawai yayi suka fice daga fat ɗin. A wani ɗan kori da suka tsaya gaba ɗaya ya zuba mata ido ya kasa magana. Ka sanar da ni me ke faruwa don Allah, ka tayar min da hankali. Fatima ta faɗa da sauri. Ajiyar zuciya ya sauƙi mai ƙarfi sannan ya kwashe yadda suka yi da mahaifiyar shi ya sanar da ita. Babu abin da ya ɓoye mata. Shiru yana shirin jin ta bakinta. Ita kuwa wani irin kallo take mai da ya kasa gane ma'anar shi. Sosai shi ma ya zuba mata ido yana fargaba abin da zai fito daga bakin nata. Sun koyar da kai ta yi ta ɗan yi murmushi da iya leɓenta ya tsaya sannan ta ce, yanzu Abban Fu'ad, har kana tunanin zan sa ka bijirewa umarnin mahaifiyarka? Yanzu kana tunanin zan iya hana ka yin aure? To ina son ka sani wallahi ko kai ka ga yarinyar ka ce min za ka aure ta ba zan taɓa ƙin amincewa ba. Saboda na san Ubangiji ne halatta muku yin hakan. Bayan ni ma za ka iya auren uku mu zama mu huɗu. Don haka har cikin raina na amince da ƙarin aurenka. Sai da ta fara magana yake kallon ta, ganin ta yi shiru ya ce, yanzu kina nufin har ranki kin amince na yi aure? Ba kya kishi na ne ko me? Ban ga alamun damuwa a fuskar ki ba kwata-kwata. Abban Fu'ad kenan. Ka sani ina matuƙar ƙaunarka kuma ina kishin ka, amma kishi na irin na matan sahabbai nake yi, kuma ka sani mu mata ba kishiya muke tsoro ba. Halinta muke gudu. Akwai wacce za ta shigo gidan ba don ku zauna lafiya ba, sai don ta fitar da ta ciki, ita ta zauna ita kaɗai. Wata kuma ta raba ki da mijinki. To irin wannan ba ce ba masu. Amma in dai ta kirki ce ta zo, kishiya 'yar uwa ce. Ni yanzu fata na Allah ya sa ta gari ce wacce za ta zo mu haɗu mu haɗu mu faranta maka har mu samu aljanna ta silarka. Haka dai ta dinga ƙarfafa masa gwiwa tana rarrashin shi bayan ita ya dace a rarrasa a yanzu. Daga nan ɓangaren Momi Husna suka koma, a nan yake wa Momi bayani, ita ma ƙarfafa mai gwiwa ta yi akan kar ya bijirewa umarnin mahaifiyar shi. Sannan daga baya ya tashi ya fita ya bar Fatima a nan. Kai tsaye wajen mamin shi ya je ya ce ta mai kwatancen gidan su yarinyar. Cike da farin ciki ta mai kwatancen. Bayan fitar shi ta kira Hajiya Salamu ta ce ga Faruk nan zai zo gurin Jamila yanzun nan. Ita ma cike da ɗauki ta sanar da Jamsi. Nan fa Jamsi aka shiga rawar kai don daman kullum cikin zuba idon ganin shi take. Na aka shiga wannan wanka aka zauna aka caɓa kwalliya sosai sannan aka yi ɓaran turare a jiki. Wasu kaya ta sanya sannan ta cokala ɗauri ana jiran isowar shi. Tana cikin gwada irin tafiyar da za ta yi yaro ya shigo ya ce wai ana kiranta. Ai kuwa ba wani jan aji tare suka fice da yaron. Tana ta gan shi ta zuba mai ido ta kasa ɗauke idon shi a kanta. Hi my sweetheart, ya kake? Da sauri ya ɗago jin muryarta dab da kunnen shi. Ido ya zaro yana faɗin, dama ke ce wace mami ke son na aura? Fari ta yi da ido tana wani kwarkwasa ta ce, ni ce mana, ashe ka gane ni. To mu shiga daga motar mana, akwai rana fa a nan sosai sai mun fi jin daɗin tattaunawar. Allah ya kiyaye ki shigar mu mota, kalle ki fa wata ƙazama da ke. Ke yanzu in ba dan ƙaddara ba kin gana miki kama da wanda zai zo gurin ki da shigar soyayya? To wallahi ki sani zan yi biyayya ne kawai na aure ki, amma ki sani ba ki taɓa samun soyayya daga gare ni ba. Saboda biki yi kala da irin macen da nake so ba. Ke in ban da kunya, inda kunya take ma baki santa ba. Je da kike kallon cikin ido na kina min magana, abin da Zara ba ta taɓa yi ba kenan. Duk soyayya da muka yi da ita a baya. Kuma ki sani daga yau ba za ki ƙara gani na ƙofar gidan nan ba sai an ɗaura auren. Gashi nan ki je ki duk abin da kike son yi na bikin, amma kar ki sake ki saka ni a ciki, na faɗa miki. Kuɗi ya watsa mata sannan ya shiga motar shi ya kuma buɗe ta da ƙura ya tafiyar shi. Dan magariba ta kusa. Ita ko kuɗin ta kwashe ta ciki zuciyarta cike da takaicin cin mutuncin da ya mata. Sai dai ita kaɗai ta san abin da za ta yi don ba za ta taɓa yadda ta zama bora a gidan nashi ba. Bayan shigar ta gida ta zauna suna tattauna yadda bikin zai kasance don kuɗin suna da yawa sosai. Shi kuwa gaba ɗaya ran shi a jagule yake, shi in ya tuna ma ran shi ɓaci yake, ya rasa mai mamin shi ta gani a wannan bursinsinar yarinya take son ya aure ta. Shi tun ganin farko da ya mata a baya sanda Aka zo shagalin bikin Jidda. Tun a lokacin ya ji bata mai ba. Haka dai ya dinga tunane-tunane har ya iso gidan. Ganin za a shiga sallah ne yasa ya juya ya nufi masallaci. Bayan ya dawo kai tsaye falon mahaifin shi ya nufa. A can ya tarar da Uncle Aminu da alama magana suke mai muhimmanci. Guri ya samu ya zauna. Sai da suka kammala maganar da suke yi sannan ya gaida su. Dukan sun ji daɗin zuwan nasu. Bayan gaisuwa ne Faruk ya gyara zama sannan ya sanar da su abin da ke tafe da shi. Ido daɗin nashi ya zuba mai jin abin da yake faɗa bai katse shi ba har sai da ya gama sannan daɗin ya ce, lallai sannun ka da ƙoƙari. Kai yanzu baka ji nauyin zuwa ka ce mana za ka yi wani auren ba? Yanzu fa ko shekara 2 ba a yi da yin bikin ku ba. Kuma kana gani dai har yanzu ba a daidaita da mahaifiyarka akan wancan auren ba. Mu dai ka san ba mu da wannan aure-auren don dukkan mata ɗaya ne da mu. Don haka ni bai yarda da ƙarin auren nan ba. Haba yayi, bai dace ka hana shi yin aure ba. Ka san mai ɗaki shi san inda yake mai zuba. Kaga ba mu san dalilin shi na son yin auren don haka ni na amince. Babana, a ina yarinyar take? Cike da jin nauyin ankul ɗin nashi ya mai kwatance sannan ya dire kuɗin komai da za a buƙata. Sallama ya musu ya tashi ya fita. Zuciyar shi a cunkushe. Bayan ankul ɗin ya sallame shi. Hakan ce ta kasance Uncle Aminu shi ne ya shige gaba akan komai na neman auren. Dan daɗi ya ce shi ba ruwan shi a auren kasancewa ba a sa da yawa ba. Ana saura sati ɗaya bikin mami ta kira Faruk akan ya zo ya kai su ga gidan da za a je jere. Ai kuwa har da amarya aka je. Nan fa ta tuburi ita ɗakunan sama take so. Nan kuwa mamin ta ce sai Fatima ta kwashe kayan ta dawo ƙasa. Aka ba yadda za su yi, ta kwaso kayan nata ta dawo da su ƙasa, sannan aka jera na amarya a ciki. Ranar ɗaurin auren maƙin zuwa ya yi tafiyar shi aiki, ko da ya dawo ma ɗakin Fatima ya shigewar shi. A nan take sanar da shi an kawo amarya. Nan ya ce ya ji amma ba zai je ba. Ganin ta matsa mai da ya fita sai ya tafi ɗakin shi. Haka ya dinga yi, idan ya fito daga ɗakin shi, ɗakin ta sai ya tafiya shi ɗakin shi ya kwanta har ya cinye kwana 7 ɗin shi. Sannan ya dawo ɗakin uwar gida. Ita kuwa ba ta taɓa sanin ba a ɗakin amarya ya kwana 7 ɗin shi ba. Amarya Jamsu kullum sai ta zuba idon ganin ango sai ta ji shiru har bacci ya ɗauke ta. A washe gari mahaifiyarta ta zo don ta sanar da ita tunda ta zo gidan bai taɓa shigowa ɗakin ta ba. Ai kuwa ce mata ta yi bari ta je ta dawo, ba jimawa ta dawo mata da wasu ƙullin magunguna da layoyi da za ta binne. Hakan kuwa ta yi, ai kuwa aikin ya yi don ranar girkin ta ya shigo har ya kwana a ɗakin. To fa wannan shine makasudin fara taɓarɓarewar zaman Fatima da Faruk. Don tun daga nan Jamsin ta fara shiga bokaye har sai da ta raba masoyan biyu. A yanzu ko ganin Fatima Faruk baya son yi, kuma ko mai Jamsu ta ce to shi za a yi. Yanzu hatta girki Fatima ke yi kullum. Magana rabon kwana kuma daman babu ita, a haka ma Jamsu sharri take ƙulla mata wajen Faruk kuma ya yadda saboda ƙannan shi ba a daidai kan nashi ba a daidai yake ba. Ana haka wata rana Fatima ta tashi ba lafiya sakamakon yaye Mihal da ta yi. Dan bayan bikin su Faruk ta haife ta. Akan ta lallaɓa ta je ta haɗa breakfast ɗin ta jere ta shiga ɗaki, sai dai tana tafiya Jamsu ta zuga wa tea ɗin gishiri. Sauran ma ta zuba gishiri. Ai kuwa da suka zo karin Faruk ya ji girkin haka. A zuciya ɗau flask ɗin shayin ya nufi ɗakin Fatima yana ƙwalla mata kira. Ita kuwa tuni ta zurfi a tunaninta bata ji ba. Shine har ya zuba mata wannan azababben marin. To wannan shine ainihin labarin waɗannan ma'aurata. Nannawai ajiyar zuciya Fatima ta sauke bayan gama tuno rayuwarsu ta baya da ta yi. Kallon ta kai kan Fuad da yake ta baccin shi har yanzu. Ba jimawa ko ya fara mutsu-mutsun farkawa daga baccin da ya yi na wahala. Jikin shi ta taɓa ta an ci sa'a ba zazzaɓin ya sauka, sai dai gefen bakin da yake a kumbure. Tambayar shi ta yi zai ci abinci? Eh ya ce mata, don haka ta fita ta shiga kicin ta dafa musu indomi yadda za ta ishe su. Sannan ta juyo a babban plate ta ɗauko musu ruwa ta dawo ɗakin. Tare suka ci suka ƙoshi sannan suka sha magungunan su. Kwanciya suka yi dan dare yayi gashi kuma ba a gama warwarewa suka yi ba. A ɓangaren Jamsu kuwa gaba ɗaya bacci ya gagare ta, bata san me ya dawo da Fatima gidan ba. Ita ta riga ta sake gida ya zama nata. Kwatsam su wani dawo su zo su takura mata. Tabbas wannan karan dole a yi ta ta ƙare. Washe gari kuwa da sassarfa ta bar gidan. Durƙushe take a gaban bokan nata tana mai bayanin dawowar Fatima da ya ƙara da faɗin, ni yanzu so nake a yi musu kurciya dukkansu su bazama duniya. Ba wanda zai ji ko labarinsu kuma a rufe bakin iyayen nasu ta yadda ba za su neme su ba. Tsibace-tsibacen shi yayi sannan ya ɗago yana cewa, to masu sauraro, bari mu kwana a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.